Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Slimzy. Suna shiga falon, Umma na zaune, Sha'awa na taya ta wankin kafa. A gaje Bili ta karasa ta jefar da jakarta kan kujera. Fi ma ta nemi waje ta zauna. Umma, ina yini? Barka da rana. Da yar fara Umma ta amsa ta ce, barkan ki dai, ranki ya daɗe Nafisa. Wato tun ranar da kika tafi ban sake ganin ki ba sai yau ko? Umma, ba haka ba ne wallahi. Ta yi magana tana dariya. Kallon Bilkisu Umma ta yi, daga ina kuke haka a rana faran faran kamar an koro ku, musamman ma ke auta? Umma ta yi maganar tana taɓa kafaɗar Bilkisu da ke zaune jikin kujera. Turo baki Bili ta yi cike da shagwaba ta ce, Umma na, asibiti muka je, kin manta yau ina da appointment? Gashi na yi sa'a yau akwai mutane, babu laifi. Sannan an ɗebi jini na za a yi min test, an ce in koma sati mai zuwa. To masha Allah, ku tashi a je a ci abinci, idan kuma nan za ku ci to duk ɗaya. Amma ke Bilkisu ki tashi, kina da baki a wancan falon. Dan can na sa aka buɗe masa tunda na ga kamar daga nesa yake. Ya ma ce daga Abuja yake. Ya tsina fuska Bilkisu ta yi kamar ba za ta ce wani abu ba. Can ta ce, Umma, ni kam wa gare ni daga Abuja? Ki tashi ki je mana, idan kin je kya gani haba. Fi ta amshe maganar. Yar harara Bili ta yi mata, cire dan kwalin kanta ta yi, ta jagyalanta ta yane kan da shi, tana sanye da fitted gown na lace maroon color. Ta yafa milk ɗin gyale, ta yi fakin gashinta. Gashin kanta duk a kwance, gashi baki. Baki buɗe Umma ke kallanta ta ce, haka zaki je wajen bakon ko ɗan kwali babu? Ƙara turo baki gaba ta ita ce, ni fa Umma kin san bana son ɗan kwali, damuna yake yi wallahi kin sani. Taɓi baki Umma ta yi ganin rikici ƙarara ƙwayar idanta, ta sani sarai idan ta matsa za ta ce ba za ta je ba, hakan yasa ta gimtse bakinta kafin daga bisani ta ce, a dawo lafiya. Baki gaba ta tura tana tafiya har ta kai ƙofar fita ta juyo suka haɗa ido da Fi, ta yi mata dariya, ita kuma ta watsa mata harara. Jingine yake da kujera, ya ajiye hularsa akan hannun kujera, hannunsa riƙe da waya, ya ji ƙarar takun takalmi. Hakan ya sa gabansa ya ɗan faɗi, kafin daga bisani turarenta ya gauraye falon. Sallama ta yi cikin siririyar muryarta, gyara zama ya yi, ya ajiye wayarsa gefe, ya ɗora idanuwansa akan kyakkyawar fuskarta. Lulu eyes ɗinta ne ya sa ya ji numfashinsa na barazanar ɗaukewa, farare ne tas, ga kuma labbanta da ke faman sheƙi. Kwantaccen sumar gaban gashin kanta baki sadaf, gashin kanta ya sha gyara, kanta a ƙasa ta ƙarasa kujera domin ta zauna, ya bi kyakkyawar surarta da kallo, bai san lokacin da ya haɗi wani yawo mai kauri ba, har ta zauna bai sani ba. Kusan minti 5 jin shiru ya sa Bilkisu ɗan jin haushi, ta ɗago fuskarta, ta motsa labbanta a hankali ta ce, barka da zuwa. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi ya ce, barka da zuwa sarauniyar kyawawan mata. Lallai kin ci suna Bilkisu mai gadon zinare, domin kin dace da sarauta. Murmushi ta yi don jin kalamansa tamkar almara ta ce, ban dace da sarauta ba saboda mu ɗin ba jinin sarauta ba ne. Ya ce, ke ɗin ko kika dace da sarauta, domin ko ba ku da sarauta ni na baki sarautar sarauniyar fadar zuciyata. Ya yi maganar yana murmushi, ba ta yi magana ba wannan lokacin face murmushin da ta yi, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana ‘yar dariya. Kalamansa sun bata dariya sosai. Ya ce, sunana Tahir, ni mutumin Kano ne, iyayena duka haifaffun Kano ne, amma muna zama ne a Abuja dalilin aikin da ya kai mahaifina can. Shine muka koma. Ni kaɗai ne yaron mahaifina, sai ƙanwata Aira da take jami'a a yanzu. Shiru yayi yana kallonta bayan ya gama gabatar da kansa, da ƙyar ta jinjina kai, sai lokacin da ta sauke manyan idanuwanta akan kyakkyawar fuskarsa. Na sakwanni 20, lallai Tahir kyakkyawa ne ajin farko, sai dai kuma ya mata kama da wanda ta taba sani a wani waje, tamkar ta san fuskar. Ta ce, ni kam tamkar na taba ganin ka ko? Murmushi yayi haɗe da jinjina kai ya ce, kin san ni mana, domin na taba ganin ki da wata ƙawarki lokacin bikin abokina Kamal. Da sauri ta kalle shi, gabanta na faɗuwa, wato abokin Kamal ne? Me haka? Playing ɗinta suke yi to ko me? Koko shi ma an turo shi ne ya gwada sa'arsa a kanta? Katse mata tunani yayi ya ce, tun lokacin da na ganki na ji ina son ki, to na nuna wa abokina ina son ki, amma bai ɗauki abin da muhimmanci ba, kuma bai bi ta kan maganar ba, har na koma gida na sarwa da mahaifiyata da ƙanwata, sun yi murna sosai. Ta ce in nemi Kamal ɗin.
To ko na kira shi ma baya ɗaukar wayata, har text na yi masa akan ya nema min soyayyar ki Bilkisu, amma bai bi ta kaina ba, ko reply ma bai mun ba. Shine kawai na yi takakkiya na zo da kaina in gwada sa'ata ko Allah zai sa ni ne mai rabon da zan ɗauko ki daga cikin ruwa. Kin san an ce mace allura ce cikin ruwa, mai rabo ke ɗauka. Sai lokacin ne ta sauke ajiyar zuciya, ta ji wani sanyi a ranta. Allah ya kawo lokacin da za ta gasa wa Kamal aya a hannu. Duk da bata so yi masa ramuwar gayya ba, sai dai a kalaman Tahir ya nuna Kamal ya ƙi bin maganarsa ne saboda yana kishi. Duk da tsanar da ke kwance cikin zuciyarta akan Kamal, ta ƙudura aniyar ko lamarinsa ba za ta bi ba, amma za ta haɗa masa gadar zare wanda da ƙarshe ciwon zuciya zai kama shi. Tunani ta shiga yi kafin daga bisani ta ɗago fuskarta tana wasa da yatsunta. Ta ga ita yake kallo, ta sakar masa murmushi. Limshe ido yayi, ganin murmushinta ya sa ya ji sanyi cikin zuciyarsa. Ya sa wa ransa cewar yayi nasara. Zaro wayar sai ya aljihu, nan da nan yayi dialing number ummansa. Bugu ɗaya ta ɗauka, ya sa a speaker. "Umma, barka da rana." Ta ce, "Barka dai Tahir ɗan umma, yanzu nake tunaninka. Fatan ka sauka lafiya an kuma dace." Kallon Bili yayi, ya ga ta yi murmushi, ta sunkuyar da kai domin kwarjini yayi mata. Ya ce, "To umma, gani nan dai, amma ina tare da ita yanzu haka." Ta ce, "To ba ni ita mu gaisa in ji muryar yar tawa." Da sauri ya taso ya ƙaraso gaban Bilkisu, ya durƙusa kan gwiwarsa ya miƙa mata wayar. Kunya ce ta lulluɓe ta, da ƙyar ta kara wayar a kunne ta yi sallama. Ta gaida umma cikin ladabi, tana tambayar ta ummanta, ta amsa mata da ƙyar saboda nauyinta. Ta miƙa masa wayar. Kallonta yayi ya kashe mata ido ya ce, "Hello umma na." Cike da zumuɗi Aira ta amsa, "Ba umma bace yaya, ni ce. Ni dai na yi fushi. Ni ba bani anti Bili mun gaisa ba sai da umma kawai." Mika wa Bili wayar yayi suka gaisa, sannan ya koma wajen zamansa. Ita ko mamaki ne ya rufe ta yanda aka yi iyayensa da kanwarsa suka santa ba tare da ya zo ma ya nemi soyayyarta ba. Shiru ta yi, ta yi zurfi cikin tunani har ya kashe wayar bata ma sani ba. Ya ce, "Kina mamakin yadda kika ji umma da kanwata ko? Soyayyar ki ce wallahi." Murmushi ta yi har fararen haƙoranta suka bayyana. Haka suka ci gaba da hira har la'asar, sannan ya dube ta ya ce, "Zan tafi, amma gobe kafin in koma Abuja zan zo mu yi sallama. Samun nambar ki kin ji?" Ya miƙa mata wayarsa. Babu musu ko ta saka masa, sannan suka fito. Har sun kai harabar gidan ta ce, "Baka yi wa umma sallama ba." Ya ce, "Dole in yi mata sallama, kin mance gobe zan dawo?" Jinjina masa kai ta yi, suna tafa tare har ƙofar gate ɗin. Ta rako shi ya fita ya nufi motarsa yana ɗaga mata hannu. Can ta hangi motar Abdul a cikin rana, ƙara kallon motar ta yi ta ce, "Bai tafi ba kenan?" Ta tambayi kanta, sannan ta juya ta yi cikin gida. Tafe yake hannunsa riƙe da waya, ɗaya hannun yana driving. Trying number Kamal yake yi tun ɗazu amma a kashe, sai kawai yanke shawarar zuwa gidan. Ajiye wayar yayi, ya ƙara volume ɗin rediyo yana bin waƙar a hankali mai taken "I Will Love You". Wani irin nishaɗi yake ji a cikin zuciyarsa, ga wata irin soyayyar yarinyar da ta yi rassa a jijiyoyin jikinsa da jinin da ke yawo a jikinsa. A ƙofar gidan ya yi parking domin no need ya shiga da motar tun da fitowa zai yi. Ita ko Zara sanye take da jallabiya, ta ɗora mayafi, haka suka fito daga ɗaki ita da TJ, shi ko sai fara'a yake yi. Yana biye da ita har ƙofar falo. Ya ce, "Yanzu sai yaushe mai Zara? Na ji daɗin kasancewa da ke sosai, na yi missing ɗinki wallahi." Hararsa ta yi tana masa wani irin kallo. Wata dariya ya sheƙe da ita ya ce, "A nan za ki bar ni? Ai kamata ya yi ki raka ni har gate, kada a ga na fito ni ni kaɗai, kuma kin ce ni yayanki ne, sai a zargi wani abu." Ta ce, "Oh, haka ne fa." Ta zura takalminta da ke ƙofar shiga falon. "Mu je." Haka suka fito tare, ta raka shi har wajen kusa da gate. Kallon da direba da ke zaune a kan benci na Malam Dauda mai gadi yake yi shi yasa TJ da Zara suka sha jinin jikinsu. Kafe su yayi da wani irin kallo, hakan yasa TJ ya raɗa mata cewa, "Ni fa guy ɗin can gani nake tamkar ya gane ni, gaskiya ina zargin kallon da yake min, ki yi min izini mu sheƙa shi kawai." Ta ce, "A'a, bar ni da shi kawai, na san ta inda zan bullo masa, tsab zan sa a yi waje da shi." Ta yi murmushi, shi ma ya yi. TJ na fita Tahir ya shigo gate ɗin, suka haɗu da Zara. "A'a amarya, ba kya laifi, ina ta kiran wayar mijinki a kashe, na shigo gari na ce bari in zo in duba shi, kila yana gida kin ɓoye shi." Ya yi mata wani irin kallo, kau da kai ta yi cike da kunya ta ce, "Da yake kai kam kafiya tsokana ko, to tun safe ya bar gidan nan baya nan." Za ta yi magana Kamal ya turo ƙofar gidan, hannunsa riƙe da kansa, idonsa sun yi jajir, fuskarsa ta kumbura. Cikin tashin hankali Zara ta ce, "Gashi ma ya dawo. Hubbi, daga ina? Kamar kun haɗa hanya, yanzu nan abokinka ya shigo." Ɗago nan idanuwansa yayi ya ɗora wa Tahir ya ce, "A friend, barka da zuwa, yaushe garin?"
Mu ƙarasa cikin mana, a nan za mu gaisa kamar ana gudu? Sannan amaryarka za ta yi mana shari'a, duk da kai ɗin sarikina ne yanzu. Kau da kai Kamal yayi ya basar da maganar, ya riko hannun Tahir suka yi ɓangaren su. Suna zaune a falo, Zara ta ajiye musu lemo mai sanyi da kulolin abinci ta shige ciki. Jim kaɗan ta fito da plate ɗora a center table, sannan ta yi cikin ɗakin ta ta bar su. Sauya tasha Kamal ya yi, sannan ya gyara zama a kujera. Nazarin yanayin Kamal Tahir ya yi, ya ce, "Ya na ganka haka abokina, wai me ke damun ka? Kana tare da sabuwar amarya dal a leda." Dan tsaki Kamal yayi ya ce, "Kai faɗan iska ne, ka fiye maganganu wallahi, wai me labari ne?" Ya ce, "Akwai labari, tunda soyayyar kanwarka ta sa na zo Kaduna babu shiri, ina ta neman wayarka in sanar maka ka fara shigar da ni amma baka picking. Yanzu haka daga wajenta nake, alhamdulillah na samu karbuwa daga dukkan alamu, sai dai fatan nasara, Allah ya sa dai bata fidda miji ba." Wani abu ne ya zo ya tokare wuyan Kamal, ya yi masa kululu, ji ya yi tamkar ya shaƙe Tahir saboda wani kishi da ya taso ya rufe masa ido da ƙirjinsa. Bai san lokacin da ya ce, "Aiko ta ɓoye maka ne domin an yi mata miji." Cak Tahir ya tsaya, hannunsa riƙe da cokalin shinkafa, ya mai da plate ɗin ya ajiye, yana kallon yadda Kamal ya tsare gida, babu alamar wasa ko zolaya a fuskarsa. "Kace ta fidda miji, an yi mata miji fa kace Kamal?" Gida masa kai yayi yana kallon sa ido cikin ido. "Ta tsaida mijin aure, ta ɓoye maka ne kawai bata faɗa maka ba, kila saboda kai abokina ne tana jin kunyarka, amma ta fidda miji Bilkisu." Zufa ce ta karyo wa Tahir a goshinsa. Ya dire cokalin shinkafar, take ji ya ƙoshi. Kallonsa Kamal yayi ya ce, "Ka ci abincin mana." Ya ce, "A'a, ba zan iya ba Kamal, wallahi ba zan iya haɗiyar komai ba yanzu da na ji wannan labarin. Ina son yarinyar nan, ina mata so na tsakani da Allah. Sanadiyyar ta yasa bana kallon kowace mace a matsayin mace, a namiji nake kallon mata yanzu. Na bar abubuwa da dama ta sanadiyar soyayyar da nake yi mata. Duk da haka ban karaya ba, zan shiga sahun maneman nata tunda ba aure aka daura mata ba." Tamkar zai yi kuka yake maganar. Shigo Kamal, wata irin tsanar Tahir ce ta dara cikin zuciyarsa, wani irin kishi da haushi ne ya lulluɓe shi, ya haɗe gidan samar ta ƙasa, bai sake cewa Tahir komai ba, ya ci gaba da kallonsa. Shigo Tahir mamakin yadda Kamal ya yi masa yake yi, tamkar bai san shi ba. Tamkar ba amininsa ba da suka yi karatu tare, tamkar ba shi ba ne suke wasa da dariya da zolayar juna ba, amma ya zo gidansa yana treating ɗinsa haka, ko dai wani abu ya yi masa ne yake haka? Bai ji daɗi ba, da me zai ji, da albishir ɗin baƙin cikin da ya yi masa, koko da yadda yake wani ɗaure masa fuska? Kusan minti 30 suna tare a haka, sannan Tahir ya gyara hularsa ya ce, "Zan je masauki, yamma ta yi, a can zan kwana, da safe zan je mu yi sallama da ita sannan in wuce." Cike da basarwa Kamal ya ce, "Babu laifi." Ya miƙe tsaye ya yi gaba, Tahir yana biye da shi cike da mamaki. A ɓangaren Bilkisu kuwa cewa take, "Fi, kina ganin wannan da ya zo anya yana so na kuwa? Ni fa tsoron maza nake yi, sannan abokin Kamal ne, kuma da gaske so na yake yi. Har ummansa ya bani da kanwarsa muka gaisa, ina jin tsoro ko wani tuggun suka haɗa min shi da Kamal." Shiru Fi ta yi, sanin ta ce, "Tabɗijan, gaskiya ƙawata ki yi tunani mai kyau da daddaren nan." Tafa suke suna yar hirarsu, Bili ta rako Nafisa za ta tafi gida. "Amma ƙawata, kina ganin waye ya fi cancanta da ni a yanzu haka?" Ta ce, "Wallahi tallahi zuciyata na cikin ruɗani. Jiya kwana muka yi Abdul na yi min message fa. Na ga miss call ɗin wannan ɗan iskan ma Kamal." Yar dariya Fi ta yi ta ce, "Ƙawata, ki zauna da Umma ku yi shawara, sannan ki yi addu'a, ki yi istikhara a kansu duka. Amma dai Abdul yana bani tausayi wallahi. Sai dai bai kamata a ce Kamal ya ci banza ba, domin dukkan wanda zai aure ki sauran Kamal zai ɗauka." Ajiyar zuciya Bili ta yi ta ce, "Ƙawata, wallahi na tsani Kamal, na tsane shi, na tsani ko jin sunansa, domin shine silar komai, shine silar dukkan wani bala'i da nake ciki. Wallahi sai na yi amfani da Tahir na musguna masa." Ta ce, "Ban hana ki ba, amma dai ki ba a hankali, kada ki yi saƙa mugun zare. Gobe za mu haɗa makaranta za mu tattauna." Fi ta fice, Bili na tsaye a jikin mota. Har yanzu motar Abdul na nan. Kallon Bili ta yi ta ce, "Ke, mutumin ki na nan fa, don Allah ki saurare shi Bilkisu, wallahi ina jin tausayinsa." Ta ce, "Okay, ki yi masa magana ku haɗu a falon baƙi. Idan ya shigo ya ce wa mai gadi ya kai shi ya jira ne." Ta yi cikin gida tana ɗaga mata hannu. Kwankwasa glass ɗin motar Safi ta yi, da sauri ya buɗe motar. Ganin Nafisa ya ƙirƙiro murmushin ƙarfin hali. Fi ya kira sunanta, yadda ta ga idansa sun yi jajir ba ƙaramin tausayi ya ƙara bata ba. Idansa sun kumbura, daga gani bacci ya yi a motar. Jikinta ne ya yi sanyi, sannan da ƙyar ta iya ƙarfin hali suka gaisa. "Bilkisu na jiran ka a ciki, ta ce ka faɗa wa mai gadi ya kai ka falon baƙi. A buɗe yake, ka jira ta a nan." Ya ce, "To, na gode Nafisa." Suka yi sallama.
Ya nufi gidan, Nafisa kuma ta bi shi da kallo cike da tausayawa. Zaune yake a falon yana jiran fitowarta, jin alamun motsi yasa ya ɗago kai da sauri ya zira wa ƙofar ido. Tsaye take a jikin ƙofar ta harɗe hannuwanta tana kallonsa. Kare masa kallo take yanda ya rame sosai, hancinsa ya ƙara tsawo. Kallonsa take yi, shi ma kallonta yake yi. Bai san lokacin da hawaye ya wanke masa fuska ba, ita ma hawayen take yi a tsaye. Sai kawai ya zame ya durƙusa ya yi kneel down akan gwiwoyinsa. Shigo Kamal durƙushe yake a gaban Abba a falonsa yana kallon labarai. Tun bayan fitar Tahir ya nufi ɓangaren Abba. Cikin kuka yake roƙon Abba ya ce, "Ba na so Bilkisu ta kubuce min a karo na biyu Abba. Kai kaɗai ne za ka tsaya min in samu soyayyar Bilkisu. Idan ba haka ba, ina ji ina gani wani daga waje zai yi nasara a kaina. Kuma da ni ta dace Abba, ni ne ya kamata in mallake ta in yi mata gata a matsayina na ɗan uwanta. Ni ne ya dace in mallake ta in goge mata dukkan wani tabo da ke cikin zuciyarta Abba. Dan Allah ka yi min rai. Wallahi ina son ta, zan iya rasa raina." Kuka yake yi sosai, duk ya fita hayyacinsa. Yayin da Abba ya zuba masa ido yana kallon ikon Allah. Sosai Kamal ya bashi tausayi domin yana hango tsantsar gaskiya ƙwayar idanuwansa mai cike da nadama. Sai dai ba zai tauye wa Bilkisu haƙƙinta ba, duk da yana da right ɗin zaɓa mata miji, amma ba ɗansa ba. Idan ya yi mata haka tamkar ya so kansa ne. Ya ce, "Ba da damar yin hakan Kamal, domin rashin adalci ne. Sai dai idan kana son ta ka kai kanka ka gwada sa'arka. Idan ta zaɓe ka zan fi kowa farin ciki, amma ni a yanzu ba ni da abin ce maka." Yana ƙarasa maganar ya miƙe ya bar Kamal a nan zaune ya shige bedroom ɗinsa. Kusan minti 15 Daddy bai fito daga bedroom ɗin nasa ba, hakan ya sa Kamal share hawayen da ya bushe a fuskarsa, sannan ya sa wa zuciyarsa jajircewa da jarumta akan dukkan wani ƙalubale da zai fuskanta akan wannan yaƙin da ke gabansa. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ciko da yaƙi a barku da kuturin bawa. Miƙewa ya yi har zai fita, ya sa hannu ya kashe tivin, sannan ya fice ya rufe ƙofar ya nufi ɓangarensa. Duk da ƙarfin gwiwar da yake tattare da shi, amma hakan bai sa ya bar jin raɗaɗin da yake cikin zuciyarsa ba, ga wani ciwon kai da yake tattare da shi. Tana zaune a falo hannunta riƙe da glass cup, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya a lokacin da ya shigo. Kallo ɗaya ya yi mata ya ji wani mugun haushi ya lulluɓe shi, wata tsanarta ce ta ɗarsa cikin zuciyarsa da wani duhu da ya lulluɓe shi. Remote ya ɗauka ya canji tasha, tana bin sa da kallo yayin da wani maganaɗisin soyayyarsa ke fusgarta. Mamakin yadda yake rama yake canjawa take yi, kwana biyu ba ta gane kansa duk da irin wulakancin da yake yi mata. Samun yancinta shine yi wa Afi fyaɗe da aka yi. Kwarɓar lemo mai sanyi ta yi, sannan ta dire cup ɗin akan center table. Ta fuskance shi ya haɗa girar sama da ta ƙasa, ta ce, "Hubbi." Yadda ta yi maganar haushi ya ƙara lulluɓe shi, ya ɗan ja tsaki. Shiru ta yi na ɗan daƙiƙu sannan ta nisa ta ce, "Kamal, ni matarka ce, amma san ba ni da martaba da ƙima a idonka. Ka mai da ni tamkar wata mujiya, ina lura da yanayinka ga baki ɗaya, sannan a kwanakin nan na lura tamkar kana da wata damuwa, baka da lafiya ko kana da wata matsala ne." Tsaki ya ja ya watsa mata harara ya ce, "Eh, tabbas ba ni da lafiya kuwa kamar yadda kika faɗa. Rashin lafiyar tawa kuwa ciwon soyayya ne. Sannan abu na gaba, damuwa ta da kike gani bai wuce auren karuwa da na yi ba. Hakan ne ya sa ma na kamu da soyayyar kanwata, yar uwata kuma jini na, wanda nake burin aure ta in kawo ta gidan nan a matsayin matar aure na." Miƙewa tsaye Zara ta yi tamkar wadda aka tsikara ta ce, "Ƙarya kake yi, wallahi ƙarya ne, baka isa ba Kamal, baka isa ka auro wata bayan ni ba. Har yaushe ka auro ni da kake tunanin ƙara aure? Awo, ko da yake ban yi mamaki ba, saboda kai ɗin ma fajiri ne kamar yadda kake kirana da karuwa. Ai ina da labarin komai, ai na ji dukkan mugun abin da ka aikata wa Bilkisu, daga baya Allah ya jarabce ka da santa. Sannan idan har ni karuwa ce, to kanwar kama Ummul Khair karuwa ce, domin ita ma ba cikakkiyar ya mace bace." Kafin ta karasa ya sharara mata mari, ta ɗago kai ya ƙara mata mari, jikinsa har rawa yake yi, zufa kawai ke keto masa ta ko'ina. Ya ce, "Ke har kin isa ki kalli tsabar ido na ki kira jini na da karuwa?" Ta ce, "To mecece idan ba karuwa ba? Na kuma faɗa karuwa ce, sai ka yi abin da za ka yi. Kuma baka isa ka yi min kishiya ba, baka isa ka auro wata bayan ni ba wallahi. Idan kuma za ka auro to bismillah, ga fili ga mai doki." Ya kai mata duka ta doje, jikinsa har rawa yake yana ƙoƙarin zare belt ɗin jikinsa. Ta ce, "Wallahi idan ka ƙara kai hannunka jikina sai na baka mamaki, kuma wallahi ba za ka yi auren ba, don sai na tona wa ƙanwarka asiri a idon duniya." Cikin ɗaga murya Kamal ke faɗin, "To sai me?
Idan kika fasa tonawa Zara, kin raina Allah da ya halicce ki, karuwa kawai. Cikin ɗaga murya ta ce, "Kai kuma fasiki." Aiko yayi kukan kura zai kai mata duka ta doje, ya bugi center table. Take ya fashe, hannunsa ya yanke, jini kuwa ya soma tartsatsi. Ganin haka yasa ta fice tana kuka, ta yi ɓangaren su Momi a guje, ya mara mata baya. A ɓangaren su Bilkisu kuwa, Abdul ne ke faɗin, "Bilkisu, matuƙar na rasa ki na rasa aurenki, tabbas na yi asara, kuma hakan zai iya barazana da rayuwata. Ki gafarce ni, ki yafe min, ina son ki, ina miki so fiye da komai a duniya. Matukar zan mallake ki a matsayin matar aure, to tabbas na gama samun farin ciki a rayuwata ta duniya sai kuma ta lahira. Hakika na cutar da ke, na ci amanar ki Bilkisu." Yana maganar yana hawaye, hannu ta sa ta share hawayenta, sannan ta tako ta karasa shigowa cikin falon, ta nemi kujera ta zauna. Kallon da take aika masa da shi ne mai cike da saƙonni na so da ƙauna ya sa ya soma murmushi, hawaye na gudu a fuskarsa. Ta ce, "Kayi matuƙar kyau da wannan yanayin, domin murmushi da hawaye ba duk namiji ba. Kai ɗin na daban ne Abrahaman, sannan kai ɗan halak ne, ka cika cikakken namiji. Sanda nake yi maka ya dawo sabuwa yanzu haka ta dalilin fallasa kanka da kai da kanka. Na da fahimtar cewa akwai wani boyayyen al'amari a tattare da kai Abdul, sai dai hankali na ya gushe da soyayyarka mai cike da tsafta. Ina ma ce zan kai maka budurci na gidanka, da na fi kowa farin ciki. Sai dai kaddara ta riga fata. Kai ne ka amshi budurci na a waje ta sanadiyar mummunar kaddara da ta gifta. Shin me yasa ba zan yafe maka ba bayan kai ne ka gayyato farin ciki cikin rayuwata? Kai ne sanadiyar da na manta da rabin bakin cikin da nake da shi. Duk da kai ne sila ka buɗe hanya, amma ba ni da yadda zan yi. Zuciyata ba za ta iya jurewa ganin ka cikin kunci ba bayan kai ne silar warwarewa al'amurana." Tsagaitawa ta yi ta fashe da kuka, shekar kuka take yi, hakan ya sa Abdul rintsa idanuwansa, sabbin hawaye masu zafi na zuba a idansa. Tausayinta ne ya lulluɓe shi, gashi shekar kukanta kuma ya haifar masa da wani raɗi a cikin zuciyarsa. Ina ma a ce zai iya rungume ta, ya lallaba ta a wannan lokacin. Da ya rungume ta ya kai ta babban birnin farin ciki. Karasowa ya yi gabanta yana kallon ƙwayar idanuwanta da take jike da hawaye. Ko kiftawa idan baya yi, hakan ya sa ta turo baki gaba cike da shagwaba ta ce, "Ni ka bar kallo na." Ta taɓe baki, bai san lokacin da ya fashe da dariya ba. Ita ma dariyar ta saki, ta ɗauki filan kujera ta kai masa duka ya goce. Duk dariya suke yi cike da nishaɗi, a nan suka ci gaba da hirarsu. A ɓangaren su Kamal kuwa, Momi ce ke faɗin, "Amma baka da hankali Kamal, yanzu saboda kishiyar da zaka yi mata yasa ka gaggaura mata mari har da duka, dubi kumatunta yadda cikin minti 5 suka kumbura, sai ka ce mai hangum." Momi ce ke maganar cike da bacin rai da bakin ciki, tausayin Zara ya gama lulluɓe ta. Wani mugun kallo ta watsa wa Kamal, sai muzurai yake yi, zufa ta gama wanke shi. Kallo ɗaya zaka yi ka fahimci ciki yake da fargaba, sosai ya firgita da yanayin Zara, tsoronsa ɗaya ne kada ta fallasa bidiyon fyaɗen Hafi ga Momi, domin ba ƙaramin damuwa za su shiga ba da ɓacin rai. Sannan Daɗi zai ƙara ɗaukar zafi da shi, ba kuma ya so yarinyar ta shiga matsala sanadiyar damuwar da take ciki, dama bata gama warkewa ba. Momi ta katse masa tunani da faɗin, "Bace min da gani, mugu azzalumi kawai, kuma wallahi sai na yi maganin ka. Idan takamarka ka auri Bilkisu ka wulaƙanta Zara, to ka makaro, dan tsab zan sa maka kara in ga yadda za a yi ka yi auren, sha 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 mara hankali kawai. Bace min daga gani kafin na haɗa ka da mahaifinka." Kallon Zara yayi ta galla masa harara, hawaye na ci gaba da zuba idanuwanta. Raɗaɗin marin da ya mata akan wata ya fi mata ciwo, hakan ya sa ta ƙudiri aniyar sai ta tarwatsa masa rayuwarsa da farin cikinsa baki ɗaya. Momi ta ce, "Taho nan ki zauna, kin ji Zara, ki yi shiru ki yi haƙuri, na san maganinsa, sha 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 kawai solo biyo da shi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.